Abin da muke so mutane su fahimta, insha Allah kuma za su fahimta, shi yasa muka zo kusa da inda abin ike. Wannan guri da kuke gani shine muhallin mutanen da ake magana, bayan Allah wanda ruwa ya cin musu, wanda suke zaune da iyalinsu da 'ya'yansu da 'yan uwansu. To muna kira ga duk wanda ya san yana da ɗan uwa a Maiduguri ko 'yar uwa a Maiduguri, suna da buƙatar tallafi, a taimaka a tallafa musu. Ba wani abu da za ka yi wa ɗan uwanka a rayuwa wanda ya shiga wani hali irin sanda yake da buƙatar taimako, ka taimake shi. Allah ka kawo mana sauƙi baki ɗaya a ƙasarmu da mutanen Maiduguri. Shi yasa muka zo kusa da inda abin ya faru. Duk gidaje ne nan da kuke ganin su inda mutane suke kwanciya da 'ya'yansu da 'yan uwansu. Yanzu haka yaran ba kowa a nan, suna can a makaranta, sun samu wani guri a zaune. Wanda dai Allah ya sa yana da ɗan uwa a Maiduguri ya tallafa masa. Allah ka ba ƙasarmu lafiya da zama lafiya. Allah ka kawo ƙarshen wannan al'amari. Allah ka sa wannan jarrabawa su ɗauke ta.